Yashtaddu, mutumin nan ana tsaika da cin abinci sai muka ga ya fita a guje, ya zo wajen raƙuminsa, nan da ya kwance raƙuminsa, ya san kuyar da raƙumin ya hau, ya sukwana, fashtadda bihi aljamal, raƙumin da ya sukwana da shi. Fattaba'ahu rajulun ala naqatin warqa, sai wani mutum sai ya bi shi akan wata taguwarsa baka, wato fara ce amma kuma farin nata ya bilu ila sawad, shine ta ce warqa. Galibi irin wannan nau'i na naqa na jamal al-awraq a wancan lokacin Larabawa suna son saboda daɗin namansa, amma ba ya da kuzari wajen aiki ko tafiya. Saboda haka sai ya bi shi akan irin wannan raƙumin. Shi ne ce Salama ya ce wa kharajtu ashtaddu, ni ma sai na tashi na bi su a ƙafa a guje. Fa kuntu inda warakin naqa, sai gashi na cimma taguwar tashi har na zo daidai ku abin nan ɗinta a ƙugunta, kuturinta. Yace nan da nan na wuce ta, thumma taqaddamtu hatta kuntu inda warakil jamal. Na wuce ita wannan yar taguwar tashi, sai ga ni a daidai abin nan ɗin kuturin shi wannan raƙumi na wannan mutum. Thumma taqaddamtu hatta akhadtu bi lijami bi khitam al-jamal fa anakhtuhu, nan da nan na kama linzamin wannan raƙumin na sunkuyar da shi ƙasa. Falamma wada'a rukbatahu fil ardi iqtarattu sayfi, yana durƙufawa ya kai gwiwoyinsa ƙasa shi wannan raƙumi, sai na zara takobina, fa darabtu ra's ar-rajul, nan da nan na kai wa kan mutumin nan sara, fa nadara, sai ga kan ya tsinke ya faɗa ƙasa. Thumma ji'tu bil jamali aquduhu, naje na jawo raƙumin na dawo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga siddin raƙumin da makamin shi mutumin do akai. Fastaqbalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tarye shi, wan nasu ma'ahu, tare da mutane su ne sahabbai. Faqala man qatala ar-rajul, Annabi ce waye ya kashe wannan, tunda akwai wani ayi da bi shi tare da shi ko akwai mai taguwa ɗan laɓuɓɓuwar taguwarsa da aka tafi da ita. Ce to waye ya kashe mutumin? Sai suka ce Ibnul Akwa, yake sun ga abin da ya faru. Sai Annabi ya ce lahu salabuhu ajma, duk abin da yake tare da wannan raƙumin ya zama nashi. Annabi ya bashi shi. Shahid wanda yana gaya maka yadda yake da gudu. Kaga wannan mutum iya ƙarfinsa zai yi gudu, amma da yake shi ma mai gudu ne, kaga ya cin musu har ya kwato wannan raƙumi kuma ya kashe shi wannan ɗan leƙen asiri. Imam Muslim ya kawo ta ƙissarsa doguwa wanda za mu faɗi abin da ya sauwaka a ciki, wanda shi ma zai ƙara bayyana mana wane ne Salama ibn al-Akwa. Salama ibn Amr, mun ce sunan babansa Amr, sunan wato laƙabin kakansa ne al-Akwa, sunansa Sinan shi kakan nasa. Iyas ibn Salama yake cewa babana ya faɗa mun, yace qadimna al-Hudaybiyah ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu 1400. Yace mun zo Hudaybiya mu 1400, wa alaiha 50 shatan la turwiha. Yace a wajen akwai rijiya, ruwan da yake wajen Hudaybiya din ba zai ishi wato dabbobi 50 ba, su 1400 a bisa abin hadisin Jabir ya ce su 1500. Yace to dan ruwan kaɗan ne, ba zai ishi hatta dabbobinsu ma guda 50 za su ba zai ishe su ba saboda ƙarancinsa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan bakin rijiyar, jalasa ala jabal rakiya. Rakiya ita ce rijiya, bakin rijiyar da ba a daure ta ba. Fa imma da'a wa imma basaqa fiha. Salama yace ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ne ko yayi tofi a cikin ruwan rijiyar. Fajashat, sai ga rijiyar ruwan ta yayo sama, daɗin ruwan kaɗan sai gashi ya ciko.
Fasaqaina, muka sha, fastaqaina, muka ebi wani ma, muka yi guzurin ruwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ana lil bai'a, ya ce ku zo su yi masa mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, idh yubayi'unaka tahta shajara, wannan bishiyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mubaya'a. Yace fa bay'atuhu awwalan nas, ni ne farkon mutanen da suka zo suka yi masa mubaya'a akan wannan. Thumma baya'a wa baya'a, sannan ya ci gaba da yawa mutane mubaya'a, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su zo, yana ta yi. Hatta idza kana fi wasatin nas, yana tsaka da yi wa mutane mubaya'a, qala, sai ya dago kai ya ce baya' ya Salama, Salama ibn al-Akwa, zo kai mubaya'a. Yace qad bay'atuka ya Rasulullah fi awwalin nas, ai mu ne farko farko wanda muka yi maka mubaya'a ya manzon Allah. Yace wa aidan, zo dai ka sake yi. Qala, ya ce wara'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azilan, sai annabi ya ganni bani da makami a hannuna. A irin wannan yanayi ana cewa an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a sai dai a mutu, amma ni gashi bani da ko makami a hannu. Fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajafatan aw daraqatan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam wani dan silke ƙarami, ce to ka riƙe wannan. Thumma baya'a, sai yayi mubaya'a, ya sake yin mubaya'a, hatta idza kana fi akhirin nas, har sai da ya zanto an zo ƙarshen mutane masu mubaya'a sun zo. Qala, sai ya ce ala tubayi'uni ya Aba Salama, ba za ka yi mun mubaya'a ba ne ya Abu Salama? Sai Abu Salama ibn afwan, ya Salama, ba za ka yi mun mubaya'a ba ne ya Salama? Sai ya ce ya Rasulullah, qad bay'atuka fi awwalin nas, ai cikin farko farkon mutane na yi maka mubaya'a, wa fi awsatin nas, ana tsaka da yin ma ka kira ni na yi maka mubaya'a. Qala wa aidan, zo ka sake yi. Fa bay'atuhu thalatha ko athalithata, na yi masa mubaya'a ta uku. Summa qala, da na zo na yi masa mubaya'a sai ya ce ya Salama, aina hajafatuka aw daraqatuka, ina silken nan da na baka, ba dan bashi dan silke ƙarami ba, ce ina yake, allati a'taituka, wanda na baka. Qala, sai ya ce qultu ya Rasulullah, laqiyani ammi Amir, Amir ibn al-Akwa, wai baffansa dan uwan mahaifinsa, sunan shi Amir, mahaifinsa Amr, dan uwansa Amir. Yace baffana Amir ya haɗu da ni, fa ataituhu iyaha, sai na bashi. Shi baya da ita, sai ya ga bari ya ba kawai baffansa. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya masa dariya, ya ce innaka kallazi qala al-awwalu Allahumma abghini habiban huwa ahabbu ilayya min nafsi. Yace Salama, kai kamar yanda a da a karin magana ake cewa wani yana addu'a yana Ubangiji ka kawo min masoyin da na fi son shi fiye da kaina, wato ka zama kamar haka, kai ma ka fi son baffanka fiye da yadda kake son kanka. Wannan shaida ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yake cewa sai mushrikai, su ne mushrikan Makka, sai suka aiko a zo a yi sulhu, hatta masha ba'duna fi ba'd, ay ila ba'd, muka tafi muka haɗu da juna mu da su, wasalahna, muka yi sulhu, aka yi sulhu akan a wannan lokacin cewa babu yaƙi, wanda an dai san abubuwan da duk suka faru a sulhul Hudaybiya masu yawa. A taƙaice dai muka yi sulhu. Wa kuntu tabi'an li Talha ibn Ubaidillah asqi farasahu. Salamatu ibn al-Akwa ya ce na kasance ina yi wa Talha ibn Ubaidillah hidima, to ina taya shi wasu ayyuka, ina hidimta masa, ni ne nake shayar da wato dokinsa, wa ahussuhu, nake goge masa dokinsa, wa akhdimuhu, nake masa hidima, wa akulu min ta'amihi, kuma yana bani abinci. A dalilin da yasa yayi haka, saboda me? Saboda ya bar, yayi hijira, ya bar dukiyarsa, ya bar ƴan uwansa, kamar yadda cewa taraktu ahli wa mali muhajiran ila Allah wa rasuli. Ya bar danginsa da dukiyarsa Makka, ya yo hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka yana buƙatar abin da zai ci a cikin sa. Saboda haka sai ya je gun Talha ibn Ubaidillah, Sai yana daga cikin masu wadatar sahabban Annabi, sai kuma yana ɗaya daga cikin al-asharatul mubashirin bil janna. Sai yake dan yi masa hidima, yana yi ma dokin sa hidima, kuma yana bashi abinci. Yace falamma istalahna nahnu wa ahlu Makka, lokacin da muka yi sulhu mu da mutanen Makka, wa ikhtalata ba'duna bi ba'd, ya zama muna cakuduwa da juna, yanzu babu fada, za mu haɗu da su, za su haɗu da mu. Ataitu shajaratan, sai wata rana na zo ƙarƙashin bishiya, fakasahtu shaukaha, na share ƙayar da take ƙarƙashin bishiyar, fattaja'tu fi asliha, na kwanta a ƙarƙashin wannan bishiyar. Fa'atani arba'atun min al-mushrikin min ahli Makka, sai wasu mutane huɗu mushrikai daga cikin mutanen Makka sai suka zo, ina kwance gindin bishiya, su ma sai suka zo gindin bishiya sai suka zauna. Faja'alu yaqa'una fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka dinga sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jin su suna tabbakaƙen maganganu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa abghadtuhum, sai na ji kiyayyarsu ta shige ni. Ga su mushrikai dama, shirkar su kadai ta isa ya sake su, kuma sai gashi suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jafa'i. Yace fatahawwaltu ila shajaratin ukhra, sai na sake bishiya, sai na koma wata bishiyar. Wannan saboda bai halatta ya ci gaba da zama a gurin ba, yana jin kuma ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jafa'i, bai dace ci gaba. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya hana ka zo wajen da ake saba masa, ba za ka iya hana mai saban ba kuma ka ci gaba da zama a gurin. Allah ce kai ma ka zama kamar su, innakum idhan mithluhum wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayr wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. Ko da mantawa kai ka sha'afa ka zo ka zauna, to kana tunawa cewa gurin nan gurin saban Allah ne, Allah ce kakka sake ka ci gaba da zama. Saboda haka tunda an yi sulhu ba yadda iya da su, daman wannan abubuwan su suka sa suka zama kafirai, ba abin da sai ya sake guri. Shine ya ce fatahawwaltu ila shajaratin ukhra wa allaqu silahahum wattaja'u, sai na ga sun cire makamansu sun rataye sun kwanta su ma. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin tsaka da bacci, su ma sun kwanta bacci ya ɗauke su. Suna cikin wannan sai na ji nada munadin min asfalil wadi, daga can ƙasan kwazazzabo sai na ji mai shela yana cewa ya lal muhajirun, ya lal muhajirin, qutila ibn Zunaym, an kashe ibn Zunaym. Ibn Zunaym wani daga cikin musulmi ne, wani sahabi ne ya fita, wasu kafirai sai suka kashe shi. Kaga kenan alamar an karya sulhu kenan. Ana ce ba fada, sun yi an yi sulhu, na zo ga waɗanda daman yana jin haushin su, ya kwanta da bakin cikin su, to gashi can an karya sulhu, daman sulhun nan shi dan kakkange shi. Yana jin haka ya ce faqtarattu sayfi, sai na zara takobina, thumma shaddadtu ala ulaika al-arba'a wa hum ruqud, nan da nan na yi gaggawa zuwa ga waɗannan mutane huɗu suna bacci. Fa akhadtu silahahum, sai na kwashe makamansu, faj'altuhu diksan fi yadi, na haɗe su a hannuna gaba ɗaya na riƙe. Thumma qultu, sai na ce wallazi karrama wajha Muhammadin la yarfa'u ahadun minkum ra'sahu illa darabtu alladhi fihi aynah. Na rantse da wanda ya karrama fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk ɗaya daga cikin ku wanda zai ɗago kansa sai na sare masa kai. Wato suna kwance, duk wanda ya ɗago to sai na fille masa kansa. Thumma ji'tu bihim asuquhum, sai na koro su gaba, na sa su gaba, mu je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su hudun gaba ɗaya sako su gaba. Waja ammi Amir bi rajulin min al-abalat. Amir shi kuma ya kama wani mutum daga cikin mutanen Qurayshawa, yuqalu lahu Mikras, ana ce da shi Mikras, yaquduhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala farasin mujaffaf. Ya kawo shi, ya jawo shi akan wani doki nashi wanda aka sa masa abin nan riga aka rufe shi saboda kada makami ya caki dokin.
Fi 70 min al-mushrikin, da wasu mushrikai su 70. Fa nazara ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga waɗancan huɗu, ga wasu mutum 70 an samu an ka gargado su, su kuma sun shirya ne za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Bayan an yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa suna ma'ana a sansanin su, sai aka samu wasu mutum 70 sun shirya za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. To shine shi kuma Amir baffansa, shi kuma ya je tinkare su gaba ɗaya, aka kamo su aka kawo su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga 70 ga kuma guda huɗu da shi Salama ibn al-Akwa ya kawo, wanda su kuma suna ta zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce da'uhum, ku ƙyale su. Yakul lahum bad'ul fujuri wa thinah, su za su fara, su za su kare. Wato wannan karya alkawarin su za su fara shi, su za su kare shi. Mu ba mu ne za mu karya alkawari daga ɓangaren mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu afuwa. Ce mu ta ɓangaren mu ba mu za mu yi ba, su za su fara karya. Annabi ya ce a sake su. Shine Allah ya saukar da fadar Allah, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ce shine wanda ya kame hannayenku daga kansu, ya kame su ma hannayensu daga kanku, bi batni Makka, a cikin Makka, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu. Wannan kame hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kame hannayensu ba su iya samun abin da suka yi niyya ba na kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame hannayen, Allah ya kame hannayen sahabbai, su kuma ba su kashe su ba, ya zama na an sake su. Abu Salama, a afwan, Salama ibn al-Akwa yake cewa sai muka fito muka kamo hanya daga Makka muka nufo Madina. Fanazalna manzilan bainana wa bain Bani Lahyan jabal. Sai muka zauna a wani, muka yi sansani a wani abin nan, muka yi da zango tsakaninmu da kabilar Bani Lahyan, Lahyan ibn Huzail kabila ce, tsakaninmu da su akwai wani dutse da ya raba mu. Wahumul mushrikuna, a wasu nusak ɗin wa hammal mushrikuna, ay hammal mushrikuna bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka kula cewa waɗannan mushrikan suna wani shiri na su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa farmaki. Fastaghfara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ne yayi istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan sai ya ce zai yana nema gafara ga wanda zai hau wancan dutsen don ya sa mana ido akan waɗannan ƙabilar da suke ƙoƙarin kawo mana. Irin ya ce ghafarallahu liman raqiyal jabala tali'atan ala ha'ula'il mushrikin. A wannan daren sai ya zamana wasu daga cikin sahabbai sun hau don su sa ido akan waɗannan mushrikai gudun kada su farmaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Salama ibn al-Akwa ya ce faraqitu tilka al-laila marratayn aw thalathan. A wannan daren ni ma sau biyu ko sau uku na hau kan wannan dutsen. Sannan muka zo Madina. Bayan mun dawo Madina sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhahrihi. Akwai raƙuman Annabi sallallahu alaihi wasallama, raƙuma da aka tanada dan a hau ko a dora musu kaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su tare da wani yaransa Rabah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro baƙar fata ne, baƙar fata ne, kusan hadisin Abdullahi dan Abbas, dogon hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi da matansa ɗin nan, an san shi dai. To a ciki akwai sanda sai na Umar ya zo yana neman izini, ya ce aje a nema masa izini gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai kaga a wani lokaci a ce aika wani yaro Rabah, to shine wannan ya hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi sai ya aika yaron, ya ce wannan raƙuma ne, ya je ya koro su, nashi ne. Salama ibn al-Akwa ya ce muna tare da wannan yaron, ni kuma a lokacin sai na ɗauki dokin Talha ibn Ubaidillah, kamar yadda ya ga muku yana hidimta wa dokin. Ya na ɗauke shi domin in je in kai shi shi ma ya sha ruwa, ya abin nan, ya sha ruwa. Shine ya ce wa kharajtu ma'ahu bi farasi Talhata unaddih, in kai shi ya sha ruwa in dawo da shi tare da waɗannan dabbobi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan yaro da su. Falamma asbahna idza Abdurrahman al-Fazari qad aghara ala zahri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wayar gari da za mu yi sai muka ga Abdurrahman ibn Uyayna ibn Hisn al-Fazari da shi da jama'arsa sun kawo hari akan waɗannan raƙuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa tare da wannan yaron. Gaba ɗaya ya ƙwace raƙuman, ya gargaɗa su, ya kora su, ya kashe wannan makiyayin. Faƙultu ya Rabah, sai na ce Rabah, kaga ya kashe makiyayin raƙuman nan, ya kora raƙuman nan. Kai yanzu abin da za ka yi, wannan dokin da na fito da shi na Talha ibn Ubaidillah ka karɓa ka koma masa da shi. Ka koma ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annal mushrikeena qad agharu ala sarhihi. Mushrikai sun kawo farmaki akan dabbobinsa sun kuma tafi da su. Saboda haka sai ya aika shi wannan Rabah ya je ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da ya faru. Dabbobinsa, raƙumansa, Abdurrahman al-Fazari ya zo ya kora su ya tafi, amma ya ma kashe makiyayin. To shi Salama mai zai yi? Yace fa qumtu thumma qumtu ala akama, sai na hau wani tsauni. Shi bai koma Madina ba, sai na hau wani tsauni. Fastaqbaltu al-Madina, sai na fuskanci Madina, sai irin shela ɗin nan har sau uku, ya sabaha, cewa waye gari fa ga wani abu ya faru, wayewar gari ga wani abu ya faru. To bai tsaya an taho ba, tunda an ji ifinsa, sautinsa ya shiga gari, kaga za a fito domin a kawo masa. Shi sai ya bi bayan wannan tawaga da shi wannan Abdurrahman al-Fazari da suka saci waɗannan dabbobi. Yace sai na bi su ina ta harbin su da kibau, dan kana ramiyar kamar da muka faɗa ya ƙware wajen harbi. In yayi harbi sai ya riƙa cewa anabnul akwa wal yawmu yawmur radda. Yace ni ne ibnul akwa, sannan a yau rana ce da za mu ga halakar mutanen banza, ranar halakar mutanen banza ce. Ar-rudda su ne al-li'am. Yace fa alhaqu rajulan minhum fa asukku sahman fi rahlihi hatta khalasa naslu sami ila katifi. In ne harbi sai in samu mutum ya samu abin nan itacen sirdinsa ya fasa ƙarfin har ya samu kafaɗan mutumin. Sai in sake cewa khuzha wa ana ibn al-akwa wal yawm yawm ar-rudda. Haka ya dinga wannan rajaz, yana harbi yana faɗar wannan abin nan. Yace fa wallahi ma ziltu armihim wa aqiru bihim, ban gushe ba ina harbin su, ina harbe musu ababan hawa suna kan dawakai, ina harbe kafafuwan dawakan suna faɗuwa. Fa idza raja ilayya farisun ataitu shajara fajalastu fi asliha. Idan wani daga cikin su ya juyo yayi kaina, sai in koma bishiya, sai in tsaya a daidai ƙarƙashinta. Fara thumma ramaitu, sai in yi harbi, fa aqartu bihi, shi ma in abin nan in soke masa dabbarsa, dokin da yake kai. Hatta idza tadayaqa aljabalu fa dakhalu fi tadayuqihi. Haka muka tafi har suka zo wani wato tsukokin dutse, sai suka shiga gurin. Da suka shiga gurin, ya zanto shi kuma in ya harbi kaga ba zai samu kowa ba. Ya harbe musu ababen hawa, amma sun shiga cikin wani dutse suna neman mafaka. Yace to da ya ga haka, shi kuma alautul jabal, sai na haye saman dutsen, sai na dinga jifan su da duwatsu. Ya dinga jifan su yana turo musu duwatsu suna ƙasa. Yace fa ma ziltu kadhalika atba'uhum hatta ma khalaqa Allahu min ba'irin min zahri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa khallaftu wara'a zahri. Yace haka muka yi ta fafatawa da su har sai da aka wayi gari babu wani ɗaya daga cikin raƙuman nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da na bar shi a bayana. Wato sun sake shi sun yi gaba. Haka raƙuman ya zo riƙa wuce su, Duk sai da raƙuman suka dawo bayansa, kaga ya kaɗa su gaba kenan. Wa khallu baini wa bainahu thumma atba'ahum attaba'tuhum armihim, bai ƙyale su bai ci gaba da harbin su hatta alqaw akthara min 30 burdatan wa 30 rubhan yastakhiffuna, suna ɗauke da abin da mayafai da suke ɗauke da su da kuma masussukan su da suke ɗauke da su, to suka masu nauyi da gudu suke. Ƙarshe suka dinga zubar da waɗannan mayafin, sai da suka zubar da mayafi wajen 30, suka zubar da wani abin nan masussuka sai da suka zubar da 30 don su samu sauƙin nauyi su yi gudu sosai. Yace wala yatrahuna shay'an illa ja'altu alaihi araman min alhijarati ya'rifuha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Da sun yarda zanin su ko wani gwadan su ko wani abin da su cikin kayan su, sai ɗau dutse sai in sa a daidai gurin alama, saboda annabi in ya zo ya gane cewa akwai wannan abin. Sun kasance a wancan lokaci idan mutum ya ga wani abu nashi ko ya ga wani abu a hanya ba zai iya ɗauka a lokacin ba, sai sa alama ta yadda in ya je ya dawo zai ga gurin ya zo ya ɗauka. To sai suka sa musu alamar duwatsu inda za su hango can akwai wani ya yadda nashi kaza, can ma ga wani dutse, a je a tattaro. Suka tattaro su. Yace hatta ataw mutadayiqan min saniya, sai da suka ƙara rarako su suka zo wata hanya tsakanin dutse da dutse, ita ce saniya. Suka zo daidai wajen, fa idahum qad atahum fulan ibn Badr al-Fazari. Suna zuwa gun sai na ga wani ya kawo musu ɗauki, wani shi kuma Habib ibn Uyayna ibn Badr al-Fazari shi ma ya zo ya kawo musu ɗauki. Saboda haka sai suka haɗu, kaga sun ƙara yawa. Sun bar shi a baya yana bin su, da suka haɗu da ‘'yan uwa sai aka zauna kuma suna cin abinci saboda sun gaji. Wajalastu ala ra'si qarnin, ni kuma sai na hau wani dutse ƙarami ina hango su. Qala al-Fazari ma hadha alladhi ara? Sai Fazari ya ce, ah, me wannan nake gani? Me wannan nake gani? To da ya hango alamarsa a tsugune ko a zaune akan dutse, ce wannan me nake gani? Sai ya ce laqina min hadha al-barha. Sai suka ce wannan ya wahalar da mu, wannan da kake gani ya wahalar da mu. Laqina min hadha al-barha, wallahi wallahi mutumin nan ya wahalar da mu. Ma faraqana منذ ghalasin yarmina hatta taza'a kull shay'in fi aidina. Tunda duku-dukun dare yake bin mu yana harbin mu, sai da duk ya ƙwace abin da muka sato na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ƙwace su daga hannun mu. Qala falyakum ilayhi nafarun minkum arba'a. Sai shi wannan ce to a samu mutum huɗu su tashi su je su tare shi mana. Fasa'ada ilayya minhum arba'atun fil jabal. Yana saman dutse sai mutum huɗu suka hau. Falamma amkanuni min al-kalam, lokacin da suka zo inda idan na yi magana za su jiyo ni, to shi yana sama, su sun hawo dutse, da suka zo inda za su ji sautin sa in yayi magana za su ji. Qala qultu hal ta'rifuni? Ce kun san wane ne ni? Suka ce la, ba mu san ka ba, waye kai? Wa man anta? Kai kuma waye? Qultu, sai na ce ana Salamatu ibn al-Akwa, ni ne Salamatu ibn al-Akwa. Wallazi karrama wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu wa la yatlubuni rajulun minkum fayudrikani. Na rantse da wanda ya karrama fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kun san ni, ba wanda zan sa a gaba daga cikin ku ce zai tsere sai na kama shi, ko kuma ba wanda zai bi ni ya kama ni. Saboda haka in ta kici me za ku gudu ba za ku sha ba, ni kuma in na ga abin yafi ƙarfi na zan iya guduwa. Qala ahaduhum, sai ɗaya ce azunnu, eh tabbas haka ne. Tabbas. Faraja'u, sai suka koma, ba za su iya ba. Fama barihtu makani, na tsaya a nan gurin, ni ban sauka ba, su ba su hau ba. Hatta ra'aitu fawarisa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatakhallaluna shajar, sai na hago baradan annabi sallallahu alaihi wasallam, dakarunsa Suna shigowa cikin itatuwa. Qala fa idza awwaluhum, sai na ga farkon su shine al-Akhram al-Asadi, shine Muhriz ibn Nadla, shine a gaba. Ala ithrihi, bayansa kuma Abu Qatada al-Ansari, Abu Qatada al-Ansari Rib'i ibn al-Harith radiyallahu anhu, shi yake bin sa a baya. Wa ala ithrihi, bayan su kuma shi kuma al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, shine al-Miqdad ibn Amr al-Kindi. Qala fa akhadtu bi anan al-Akhram, Akhram yana zuwa sai na riƙe linzamin abin hawansa. Qala fa wallaw mudbirina, wadancan sai suka juya a guje, suka juya suka gudu. Qultu ya Akhram ihzarhum la yaqtati'uka hatta yalhaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka bi su, sai ya gaya wa shi Akhram al-Asadi, shi wannan al-Akhram al-Asadi, kakka bi su, in suka bi su za su wuce ka, ka haƙura har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban su su ƙaraso, mu ma mu yawa, in yaso sai mu bi bayan su. Sai ya ce ya Salama, shi wannan al-Akhram sai ya ce ya Salama, in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir, in dai kai imani da Allah, kai imani da ranar lahira, wa ta'lamu anna al-jannata wan nara haqqun, ka yarda aljanna da wuta gaskiya ne, fala tahul baini wa baina shahada, kakka shiga tsakanina da yin shahada, kakka hana ni yin shahada, ka bar ni kawai in yazo mutuwar shahada. Fa khallaitu, ya ce sai na ƙyale shi. Dai yayi wannan magiya haka babba, kai imani da Allah, ranar lahira, ra wuta, aljanna, sai na ƙyale shi. Faltaqa huwa wa Abdurrahman, sai suka kwafsa shi da Abdurrahman al-Fazari. Fa aqara bi Abdurrahman farasahu, sai shi wannan Akhram sai ya samu ya sare kafafuwan dokin shi Abdurrahman al-Fazari, wa ta'anahu Abdurrahman, shi kuma sai ya soke shi da mashi, fa qatalahu, sai ya kashe shi, kaga ya shahada. Wa tahawwala ala farasi, tunda ya sare masa da abin da kafafuwan doki, sai ya koma dokin kan shi wannan dokin musulmin. Yace fa wallazi karrama, ya ce yawa, sai ya ce wala hiqa Abu Qatada farisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Abdurrahman fa ta'anahu fa qatalahu. Sai Abu Qatada da yaga haka sai ya bi shi wannan da ya kisan, shi ma sai ya kashe shi. Yace fa wallazi karrama wajha rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tabi'tuhum a'du ala rijli hatta ma ara wara'i min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala ghubarihim shay'an. Sai ni kuma na bi waɗannan kan tunda sun ruga a guje, ya ce sai na bi su, suna kan ababen hawansu suna gudu, ni kuma ina tafi ina gudu a ƙafa. Yace har sai da na daina gano sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na daina ma hango ƙurarsu, hatta ya'dilu qabla ghurubi shamsi ila shi'bin fihi ma yuqalu lahu zu qarad liyashrabu minhum wa hum itash. Har na bi bayan su sai gashi sun gangara wani guri dan da za su sha ruwa, za su tsaya su sha ruwa, suna jin kishirwa. Fa nazaru ilayya a'du wa ra'aw, sai suka ganni a guje a bayan su. Fa khallaituhum anhu, yani ajlaituhum anhu, sai na hana su karasawa inda ruwan nan yake, na shiga tsakaninsu da ruwan cewa ba wanda ya sai karaso inda ruwan nan yake. Fama zaqu minhu qatra, daidai da ɗigo na wannan ruwan ba su ɗanɗana ba. Wa yakhrujuna fayashtadduna fi thaniya, sai su fita su kama gudu a cikin tsakankanin duwatsu. Fa'adu fa alhaqu rajulun minhum, in bi su a kafa har in cimma ɗaya daga cikin su, fa asukkuhu bi sahmin fi nuqsi katafaihi, in harbe shi da kibiya akan kashin kafadarsa, in ce da shi khudha wa ana ibnu al-akwa wal yawma yawmur rudda. Qala, sai wannan ya juyo ya ce sakilathu ummuhu akwa'uhu bukrata, ya ce wai kai ɗin nan ne na zafan nan ka sake biyo mu. Qultu na'am ya adu wa nafsihi, ni din ne maƙiyin kansa. Akwa'uka bukura, wanda da safan nan ya biyo ka shi ne dai. Qala wa ardau farasaini ala thaniya, sai suka zubar da dawakai biyu a daidai abin da suka ƙyale dawakan suka ruga.
Faji'tu bihuma, ni kuma naje kama dawakan na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sauran suka abin nan. Wala hiqani amirun bi satihatin fiha madhqatun min laban wa satihatun fiha ma. Sai Amir shine baffan sa, sai zo masa da ɗan ƙoƙo haka na fata ne, ɗaya a ciki akwai nono haka da an gauraya shi da ruwa, an tsinka shi da ruwa, ɗaya kuma ruwa ne. Sai na karɓi ruwan na yi alwala da shi, sannan na sha wannan da yake cikin wannan nono. Sun ma ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ƙaraso wajen wannan ruwan da na hana kafirai su zo su sha a nan gurin. Sai na samu manzo sallallahu alaihi wasallama qad akhadha tilka al-ibal, ya kwaso waɗancan raƙuman da aka ƙwace, allati istanqadtu min alqawmi, wanda na kwato su daga gurin mutanen nan. Wa idha huwa yashwi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ya ce wa kullu rumhin wa burda, da dukkan masussukan nan da suka zubar da mayafan nan nasu da suka watsar, duk gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tattaro su guri guda. Wa idha Bilal nahara naqatan min al-ibl allati istanqadtu min al-qawmi, sai ga Bilal ya soke ɗaya daga cikin raƙuman da aka kwato. Fa idha huwa yashwi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min kabidiha wa sanamiha, yana soyawa annabi, yana gasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hantar wannan raƙumin da kuma tozansa. Qala, sai na ce, ya Rasulullah, khallini fa antakhibu min alqawmi mi'ata rajulin fa attabi'u alqawma. Ce ya Rasulullah, ka bar ni in zaɓi mutum 100 a sake bin mutanen nan fa. Fala yabqa minhum mukhbirun illa qataltuhu, yazanto ban bar wani wanda zai kai labari ba, yazanto ba wanda zan bar shi ya kai labari, duk in kashe su. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu. Manzo Allah yayi murmushi, yayi dariya har aka ga fiƙoƙinsa, fi daw'in nari, a cikin hasken wutar da ake gashi da ita. Faqala ya Salama, ya ce ya Salama, aturaka kunta fa'ilan, za ka yi hakan in na ce ka yi? Qala na'am, ce zan yi. Qala wallazi akramak, na rantsi da wanda ya karrama ka. Qala, sai Annabi ya ce, innahum al'ana la yuqrawna fi ardi Ghatfan, ai sun sha, sun je gida, suna can ana ba su, ana musu abinci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani labarin da bai san yana daga cikin abin nan din, ya ce ina sun je ƙasa, sun je gida, ana can ma an kawo musu abinci ana ba su. Ana haka faja'a rajulun min Ghatfana, sai wani mutum ya zo daga wancan garin. Faqala nahara lahum fulanun jazuran, ai wani ne ya soke musu raƙumi da suka je. Falamma kashafu jildaha ra'aw ghubaran, da suka fasa abin nan sai suka ga ƙura, suka fede raƙumin sai suka ƙura a ciki. Faqalu atakumul qaum, wannan raƙumin na wani mutanen can ne fa da suka biyo mu. Sai suka sake fita a guje, sun ƙara tsorata. Falamma asbahna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka wayi gari, inji shi a Salama ibn al-Akwa, ya ce sai Annabi ya ce, kana khayra fursanina al-yawma Abu Qatada wa khayra rajjalatina Salama. Mafi alkhairin mahaya dawakanmu a yau shine Abu Qatada, sannan mafi alkhairin masu tafiya a kafa a cikinmu shine Salama. Thumma atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahmaini, sahm al-faris wa sahm ar-rajil. Annabi sai ya bani kaso biyu na ganima, ya bani kasan da ake bawa wanda yake kan abin hawansa. In an raba ganima, wanda yake kan doki ana bashi kaso biyu ne, kasansa da kasan dokinsa. Sai aka bani kaso na mai tafiya a ƙasa kaso ɗaya, sannan aka bani kasan wanda yake tafiya a ƙasa kuma yana kan doki, wato tudu biyu na ci. Fajama'ahuma li jami'an, Annabi duk ya haɗa min su. Thumma ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi ya ɗora ni a bayan dabbarsa al-adba, wacce ake cewa adba, a taguwarsa. Raji'ina ila al-madinati, muka komo Madina. Fa baina nahnu Nasiru, muna cikin tafiya. Wa kana rajulun min al-ansari la yusbaqu shaddan, a cikin mutanen da ake tare da su akwai mutumin Madina wanda ba wanda ya kai shi gudu, in aka yi tsere da shi ba a tsere masa. Faja'ala yaqulu, sai yake cewa, ala musabiqun ila al-madina, hal min musabiqin? Sai riƙa shela yana cewa akwai wanda za mu yi musabakar guje-guje zuwa Madina, akwai, akwai.
Faja'ala yu'idu zalika, inji Salama, ya ce sai yake ta maimaitawa. Akwai wanda za mu yi ruga da shi don mu gwada ya tsere. Falamma sami'tu kalamahu, sai da na ji yana wannan magana sai na ce da shi, amma tukrimu kariman wala tahabu sharifan? Kai yanzu baka girmama mai girma, baka jin kwarijinin mai daraja? Qala, ya ce, la illa an yakuna rasulullah. Ne a nan in banda manzon Allah ba wanda nake jin shayi. Tunda ai kamar ƙalubale yake wa kowa da kowa, akwai wanda ya ce kai yanzu baka duba fuskokin mu ka ji ma kwarjinin mu. Yace shi a nan in ban a cire manzon Allah shi kadai, sauran duk ba wanda yake jin kwarjini. Sai ya ce qultu ya rasulullah bi abi wa ummi zarni fala usabiq ar-rajul. A ƙyale ni ya manzo Allah mu tsera da mutumin nan. Annabi ya ce in shi ita in kana so ku yi. Qala qultu idhhab ilayka wa fa qultu idhhab fa qala fa qultu idhhab ilayka wa sannaita rijli. Nace kai gaba, ya fara fara gaba. Karewa ba. Yace na dane kafar wando na, fatafartu, na yi tsalle, fa adautu, na ruga a guje, farabattu alaihi sharafan aw sharafaini, na hau tudu ɗaya biyu sai na ɗan tsaya in bari nishi na kada in abin nan ka in jigata da yawa, astabqi nafsi ahtabisu nafasi, ka in bari in fara numfashi abin nan. Thumma adautu fi ithrihi, sannan sai na sake bin shi a guje, farabattu alaihi sharafan aw sharaf, sai na ɗan dakata masa tudu ɗaya tudu biyu, ya ƙara wuta. Thumma inni rafa'tu, sannan na ɗaga nima hatta alhaquhu fa asukkuhu baina katafaihi, na cin masa na daki bayansa. Wa qultu qad subiqta wallahi, nace wallahi an gama cinye ka. Qala azunnu, ya ce na tabbatar. Fa sabaqtu ila almadina, ya ce na riga shi zuwa Madina. Saboda haka Salamat ibn al-Akwa cikin sahabbai ba wanda ya kai shi gudu, yana daga cikin mutanen ƙwarai. Ƙarshe ya koma Rabaza inda Abu Zar ya koma can ya zauna da zama, kuma ya rasa idansa daga ƙarshe. Ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bashi dama ya koma ƙauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama, a can yayi aure ma har ya hayayyafa, hatta falam yazal biha, a can ya zauna a Rabaza kafin mutuwarsa da 'yan kwanaki sai ya dawo Madina ya mutu a Madina a shekara ta 74, yana da ɗan shekara 90. Hadisansa a cikin Sahih Bukhari suna da cikin awalil ahadith waɗanda suke da isnadi wanda suke masu gajarta sosai. Wannan shine Salama ibn al-Akwa a takeice, shine kuma ya ruwaito mana wannan hadisi da insha Allah karatu na gaba za mu shiga bayanin hadisin. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.